الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙarashin darasi na 24 na karatun Arba'una Hadisi, inda za mu tashi a kan hadisi na 27. Ƙarashin shi za mu ƙarasa bi iznillahi ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Wabisata bin Ma'badin, daga Wabisa ɗan Ma'badin, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala, ya ce: Ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, faƙala, sai ya ce: Ji'ita tas'alu anil birri, shin ka zo ka yi tambaya a kan ɗa'a? Ƙultu, sai ya ce: Na'am, eh. Faƙala, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Istafti qalbaka, ka tambayi zuciyarka. Albirru ma atma'annat ilaihi alqalb, ɗa'a ita ce abin da zuciya ta nutsu a kansa, abin da zuciya ta nutsu a kansa. Watma'anna ilaihi alqalb, kuma shine wanda zuciya ya nutsu a kansa. Wal ismu ma haka fi nafsika, zunubi shine abin da yake maka ƙaiƙayi a zuciyarka. Wa taraddada fi sadri, kuma ya sa shakku a cikin ƙirjinka. Wa in aftaka nas, kuma ko da mutane sun yi maka fatawa, wa aftuka, ko su yi maka bayani. Hadisun hasanun, hadisi ne ingantacce. Rawainahu fi musnadai al-imamaini, an rawaito shi daga musnadai na shugabanni biyu, Ahmad bin al-Hanbal, Ahmad ɗan Hanbal, wa Darimi, da Darimi, bi isnadin hasan, da kyakkyawar madogara. Idan za mu dubi abin da wannan hadisin yake yi mana bayani a kan shi, shine ɗa'a. Ɗa'a duk abin da ranka hankalinka ya kwanta gare shi, abin da baka kunyar ka yi shi ko ina. Ɗa'a, ayyukan ƙwarai, babu wanda yake kunyar yi su wani waje, ko ina suka zo ma mutum zai yi shi. Shi ko zunubi ba ko ina mutum zai iya yin shi ba. Wani zunubin da shi ko tare da abokin shi ba zai iya yin shi ba. Misali, mu ɗauki akan zina haka, wani ba zai iya ja abokinsa su tai wajen zina ba, wani ba zai iya ja abokinsa su tai wurin sata ba. Kaga wannan shi kaɗai ne yake yin abin shi. Kaga shi ko aiki alkhairi, duk yadda za a yi sai ka faɗa ma wani ko wani shi ji labari. Amma in fa zunubi ne, zai yi wahala ka bari wani ya sani. Wannan shine. Allah Ubangiji ya samu dace. Nan muka ka ƙarshen hadisi na 27. Nan ba da jimawa ba za mu dawo mu ci gaba da karatu wannan littafin mai albarka, inda za mu tashi akan hadisi na 28. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.